Wato gidan uban miji da gidan uban mata su samu fahimtar juna cewa 'ya'yan nan 'ya'yanmu ne, ni zan aurar maka da 'yata ne ma ɗanka, kai ɗanka ne zai aura, da ni da kai ya kamata mu zauna ta yaya za a yi mu samu sauƙi, kai ɗanka ya samu sauƙi, ɓangaren iyalanka su samu sauƙi, ni in samu sauƙin sauƙaƙa wasu abubuwa. Ina ga kamar ba kwa gane abin da muke nufi, domin waɗannan suna daga cikin abin da za su iya kawo sauƙi. Misali, uban yarinya zai iya cewa, to ni ma dai ba wani abin nan nake da shi ba, duk abin da ya sauƙaƙa muku kawai a yi, buƙatar mu shine su zauna lafiya kuma su ba da zuriya ta gari. Kai ma uban yaro haka ya kamata ka zamanto, a samu fahimtar juna a tsakani ta yadda za a samu sauƙaƙa al'amura. To amma wani lokaci abin takaici sai ka ga cewa wato kamar uwarka ne ma take ƙara buɗa maka asiri, ta tona maka asiri, ko yarka. Duk ɗan abin da kai na kayan aure sai a tara mata, wannan ta zo ta gani, wannan ta zo ta gani, wannan ta zo ta gani. Yarka kuma kafin a zo abin da take tunani shine ka saka wani turmin zani da bai kamata ka saka shi ba, wai za ka kunyata su, don haka cire wannan sai ka je ka siyo mai tsada. Kaga yanzu yarka ce ko uwarka ta jawo maka wahala. Haka ne ko ba haka ba ne? To ba ga irin matsalar ba. Wato gidan uban miji da gidan uban mata su samu fahimtar juna cewa 'ya'yan nan 'ya'yanmu ne, ni zan aurar maka da 'yata ne ma ɗanka, kai ɗanka ne zai aura, da ni da kai ya kamata mu zauna ta yaya za a yi mu samu sauƙi, kai ɗanka ya samu sauƙi, ɓangaren iyalanka su samu sauƙi, ni in samu sauƙin sauƙaƙa wasu abubuwa. Ina ga kamar ba kwa gane abin da muke nufi, domin waɗannan suna daga cikin abin da za su iya kawo sauƙi. Misali, uban yarinya zai iya cewa, to ni ma dai ba wani abin nan nake da shi ba, duk abin da ya sauƙaƙa muku kawai a yi, buƙatar mu shine su zauna lafiya kuma su ba da zuriya ta gari. Kai ma uban yaro haka ya kamata ka zamanto, a samu fahimtar juna a tsakani ta yadda za a samu sauƙaƙa al'amura. To amma wani lokaci abin takaici sai ka ga cewa wato kamar uwarka ne ma take ƙara buɗa maka asiri, ta tona maka asiri, ko yarka. Duk ɗan abin da kai na kayan aure sai a tara mata, wannan ta zo ta gani, wannan ta zo ta gani, wannan ta zo ta gani. Yarka kuma kafin a zo abin da take tunani shine ka saka wani turmin zani da bai kamata ka saka shi ba, wai za ka kunyata su, don haka cire wannan sai ka je ka siyo mai tsada. Kaga yanzu yarka ce ko uwarka ta jawo maka wahala. Haka ne ko ba haka ba ne? To ba ga irin matsalar ba. Wato gidan uban miji da gidan uban mata su samu fahimtar juna cewa 'ya'yan nan 'ya'yanmu ne, ni zan aurar maka da 'yata ne ma ɗanka, kai ɗanka ne zai aura, da ni da kai ya kamata mu zauna ta yaya za a yi mu samu sauƙi, kai ɗanka ya samu sauƙi, ɓangaren iyalanka su samu sauƙi, ni in samu sauƙin sauƙaƙa wasu abubuwa. Ina ga kamar ba kwa gane abin da muke nufi, domin waɗannan suna daga cikin abin da za su iya kawo sauƙi. Misali, uban yarinya zai iya cewa, to ni ma dai ba wani abin nan nake da shi ba, duk abin da ya sauƙaƙa muku kawai a yi, buƙatar mu shine su zauna lafiya kuma su ba da zuriya ta gari. Kai ma uban yaro haka ya kamata ka zamanto, a samu fahimtar juna a tsakani ta yadda za a samu sauƙaƙa al'amura. To amma wani lokaci abin takaici sai ka ga cewa wato kamar uwarka ne ma take ƙara buɗa maka asiri, ta tona maka asiri, ko yarka. Duk ɗan abin da kai na kayan aure sai a tara mata, wannan ta zo ta gani, wannan ta zo ta gani, wannan ta zo ta gani. Yarka kuma kafin a zo abin da take tunani shine ka saka wani turmin zani da bai kamata ka saka shi ba, wai za ka kunyata su, don haka cire wannan sai ka je ka siyo mai tsada. Kaga yanzu yarka ce ko uwarka ta jawo maka wahala. Haka ne ko ba haka ba ne? To ba ga irin matsalar ba.